Ta Modibbo Muqaddam Umar Kumo a wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Akko a jihar mu ta Gombe, Najeriya. Allah ya haɗa mu a cikin wannan yini mai albarka wanda yake shine wuni na 21 ga watan Zulhijja, watan 12 kenan a cikin jerin watannin musulunci, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga barin sa Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya dace yau jirgin watan Bature a 8 ko? Na'am? 7 ne ba? 7 ga watan 6 shekara ta 2026 a jirgin watan Bature. Mun haɗu kamar yadda muka saba saboda mu saurari hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga littafin Riyadus Salihin na Imam Nawawi, Allah subhanahu wata'ala ya masa rahama, tare da duba bangarori na sharhi da Malam Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah masa rahama, yi. Muna fata Allah mana jagoranci mai kyau, ya ba mu ikon mu faɗa daidai, ya ba wa kunnuwan mu kyakkyawan saurara da fahimta. Muna roƙo Allah ya ba mu ikon iya aiki da abin da muke karantawa ko abin da malumanmu suke karantar da mu a ko'ina. Yau za mu shiga sabon babi a wannan littafi mai albarka, wanda shine babi na uku, babi da ke magana akan asabu. Haka ne? To wannan babi na uku, bayan mun yi babi na farko a cikin littafi wanda ya magana akan ikhlasi, ma'ana tsarkake aiki da bawa zai yi ya zama manufarsa da aiki don Allah. Babi na biyu sai zama babi akan me? Akan tuba. Domin a ɗabi'ar ɗan adam ba mamaki wato ya zama a cikin ayyukansa akwai waɗanda ba su dace ba, ko akwai kusakurai, akwai laifuka, akwai ganganci. Don haka kada ya ɗauka tasa ta ƙare, sai aka buɗe masa ƙofar ya yi tuba. Idan ya yi tuba kuma za a karɓa masa abin da ya yi. Sai wannan babi ya biyo, wanda shi kuma yana magana akan haƙuri, yana magana akan haƙuri, wanda al'amari ne mai girma, al'amari ne mai matuƙar muhimmanci. Wanda shi wannan haƙurin, malaman lugha suna cewa ma'anan as-sabru shine al-habsu, tsarewa. Mutum ya tsare kansa daga barin wani abu, ko daga yin wani abu, ko daga ƙin wani abu. Wannan shine ake kira as-sabru a lugha. Amma a shari'a ana cewa habsun nafsi ala umurin talata, haka Malam Usaimin ya kawo. Ka tsare kanka akan abubuwa guda uku shine haƙuri. Abu na farko, ala ta'atillah, ka tsare kanka wajen yi wa Allah da'a, wannan ana kiransa haƙuri. Abu na biyu, an maharimillah, daga barin abubuwan da suke wanda Allah subhanahu wataala ya haramta. Na uku, ana akhdarillahi almu'lima, haƙuri akan abubuwa wanda Allah subhanahu wataala ya kaddaro su, masu ciwo, masu raɗaɗi, masu zafi, masu zogi. To wannan abubuwa guda uku da su ya fassara ma'anan as-sabr a shari'a. Da haka kenan kana iya cewa haƙuri kala uku ne. Haƙuri a wajen ɗa'ar Allah, domin idan mutum bai da haƙuri ba zai wa Allah ɗa'a ba, ko ba ka ba ne? Musamman ma wasu ayyuka na ɗa'a suna da wahala, kuma rai bai cika son su ba. Wasu ma wato sai ka cire dukiyarka ka yi amfani da su. Misali yanzu wanda zai je aikin haji, wanda suka je aikin haji bana miliyan nawa suka biya? Kashe Allah kadara sun ja sun dawo, ko bai kasa bakwai ba, miliyan 7 da ɗoriya abin da suka biya. To kaga mutum idan ba haƙuri yayi ba, wannan ibada ta aikin haji, falle irin waɗannan kuɗaɗen daga nan ƙasar zuwa can dan yayi, kaga bai haƙuri ba, ba zai biya ba. A ce maka ana sanyi, amma mutum zai tashi ya fita daga cikin mayafinsa, ya yanke baccinsa, ya yi alwala, wataƙila ma da ruwa mai sanyi. Wani ma ba ma alwala zai ba, sai ya yi wanka ma kafin ya fita zuwa masallaci da asuba. Haka mutum ba haƙuri ba, Ai ba zai wannan ba. Zakka ga wanda yake da dukiya, ya cire dukiyar da Allah ya ce a ba da zakka daga cikin ta. Idan mutum ba haƙuri ba, yana jira ga sai fasa, ba zai ba ba. Don haka a da'ar Allah sai an yi haƙuri. Idan ba ya haƙuri ba, ba za a yi ma Allah subhanahu wataala da'a ba. Haka kuma saba ma Allah sai an yi haƙuri. Idan ba ya haƙuri ba, to hakika za a saba ma Allah subhanahu wataala. Abinda Allah ya haramta duk za a yi. Musamman ma da yawa daga cikin ɓangarorin abubuwan da Allah ya haramta suna da soyuwa a zukatan mutane. Sannan zukata an ratayar musu sha'awar mummunan abu. Inna nafsa la'ammaratu bisu. Rayuka suna son abubuwa munana, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, an lulluɓe wuta da abun me, da abun so, aljanna kuma lulluɓe ta da abun ki. Da haka shi yasa in aka yi mutane tayin kayan aljanna da ke an rufe ta da abun da rai baya so, sai ga ba damu da shi ba. Amma wuta fa an lulluɓe ta da abubuwan da mutane ke so. Don haka waɗannan abubuwan da Allah ya haramta soyayyu ne yawanci a zukatan mutane, abun so ne. To su ma idan mutum ba haƙuri yayi ba, to hakika zai aikata ayyuka na sabon Allah wanda Allah subhanahu wataala ya haramta. Wanda ba shi da mata, ba shi da aure, idan bai haƙuri ba sai zina. Saba ma Allah ne, sai zina, sai ne matan banza. Wani da matansa ma jarrabawa, amma sai ne matan banza. Saboda me? Saboda ya kasa haƙuri, ya haƙurta da tasa matan ya kasa, da haka sai ya saba ma Allah. Wanda ba shi da komai, ba abinci a gidansa, iyalansa na da buƙata, ba shi da shi, amma ba zai shiga shagon wani ba, ba zai ƙwace a hanya ba, ba zai ɗauki dukiyar da ba tasa ba. Yana iya samun abun a wani wajen da ba kowa ma, ba mai gani ma sai shi, amma kuma ya haƙuri da babunsa, ba zai ɗauki wannan abun da ya san cewa Allah subhanahu wataala ya haramta masa. So kenan kaga ɓangarorin abubuwan da aka haramta, in ba haƙuri aka yi ba, su ma yanzu mutum sai shiga cikin su ya aiwatar da su. To haka kuma haƙuri akan abubuwan da Allah subhanahu wataala yake kaddara wa bayi, abubuwa masu muni, da su ma sai an yi haƙuri akan su. Allah na kaddara wa mutane jinya, abu ne mara daɗi mai zafi. Ana kaddara wa mutane asara, ai gobara, duka abu ne mara daɗi, amma kaddara ce daga Allah subhanahu wataala. A jarabi mutum da mutuwa da sauransu, duk waɗannan abubuwa ne wanda Allah subhanahu wataala yake jarraban bayi da su. Idan wannan mummunan abu ya samu bawa ta fuskar kaddara, to ana so ya zama mai haƙuri. Don haka mun duba kenan za mu ga cewa ashe dukkan rayuwar musulmi ya kamata ya kasance a cikin haƙuri ne, dan ba zai bi Allah ba sai da haƙuri, ba zai bar sabon Allah ba sai da haƙuri. In Allah ya kaddaro abin da ya kaddaro a kansa kuma, sai ya zama mai haƙuri. Waɗannan kenan. To bayan wannan, a su ɓangaren abubuwa wato waɗanda suke ba masu daɗi ba, da ake cewa idan Allah ya mutum kaddara mummuna ya zama zai yi haƙuri, to wannan nau'in haƙurin kusan yana iya komawa nau'in haƙuri na farko. Da na Allah ne ya umarni da ka yi haƙuri idan jarrabawa ta same ka, ashe kenan da'a ce ga Allah ya kai wannan nau'in haƙurin. Da kenan shi ma sai ya zama nau'un min as-sabri fi ta'atillah, nau'i ne daga cikin nau'ukan haƙuri a cikin me, a cikin yi ma Allah subhanahu wata'ala da'a. Sau da yawa musiba idan ta samu mutane, to za ga mutane sun kasu gida huɗu dangane da musiba. Akwai wanda abu idan ya shafe shi, to sai ya fushi, ransa ya ɓaci, ya kasa haƙuri, ya kasa juriya. Saboda me? Saboda wata musiba ta same shi. Akwai kuma daga cikin mutane wanda zai haƙuri, musiba bala'i ya same shi kuma ya haƙuri. Akwai kuma wanda shi ya tashi godiya ma zai wa Allah akan musibar da ta same shi, zai ma Allah subhanahu wataala godiya dangane da wannan musibar da ta same shi. To sannan akwai na uku, shi wanda zai yarda, zai ma yarda da wannan abin da ya same shi, mana ya yarda da wannan abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara. Na huɗu shine wanda zai zama mai godiya akan wannan abin da Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi da shi. Don haka kenan halatun nas, halayen mutane dangane da musiba in ta same su, Ɗayan halin nan ne guda huɗu. To wanne ne mafificin hali a cikinsu? Shi mai zage-zage, ma'ana mara haƙuri, mai gajin haƙuri, idan wani abu ya same shi ta musiba, to akwai wanda baya bayyanawa amma a zuciyarsa yake ɗaukan matakin. Akwai kuma wanda zai bayyana da gabansa abin da ya faru da shi. Akwai kuma wanda da harcensa ne zai bayyana. Akwai kuma wanda yake barin abun a zuciyarsa amma kuma ya yi fushi. Musiba ta same shi, bai ce wa kowa komi ba, amma yana jin haushin Allah. A ina? A cikin zuciyarsa. Gani yake kamar Allah ya cuce shi ma. Ya za a yi a ce an zo an masa sata, ya za a zo a ce an masa gobara, ya za a yi a ce wani musiba ya same shi? Sai ya dinga jin haushin Allah subhanahu wataala akan wannan. Amma kila bai gaya kowa ba, ya bashi a ya zuciyarsa ne. Akwai kuma wanda zai iya faɗa da harshensa, ya ta ihu, ya ta gaya wa mutane. A wannan zamanin ya ta ɗauka a waya, yana ta turawa, yana ta posting, yana ta share, ana ta sharing, ana gaya wa mutane halin da ake ciki. Abu kaza ya same ni, musiba kaza ta same ni, abu kaza ya same ni, ya ta nuna wa. Kamar yau wanda wani idan ya samu jinya sai ga ya ɗauki yatsansa ya ɗaura aka. Ya zo wannan masallacin yana neman, yana nuna wa mutane halin da ya shiga. Abu kaza ya same shi, abu kaza ya same shi. Wataƙila har ya samu abin da zai iya magance larurar sama, amma bai takaita ba. To akwai kuma wanda idan musiba ta same shi, to aikin da yake aikatawa aiki ne mummuna. Da abin hawa ya buga ta a wani waje, ko ya ɗauki wani abu ya bugi wani abu mai amfani, ko ya ƙona wani waje mai amfani. Yana faruwa ko ba faruwa? Yana faruwa. Yanzu misali da aka ce an yi zaɓe, sai aka ce gwanin wani ya ci, shi wanda gwanin sai ci ba nasara ba murna yake ba, yana jin daɗi cewa ya samu nasara ko? Wanda gwaninsa bai ci ba galibi mai halin mutane. Yanzu ga suna ƙone-ƙone, ana ƙona tayu, wasu na tare jama'a suna fasa ababen hawansu, wasu na ta iface-iface, suna ta zage-zage da sauransu. To akwai wanda shi kuma ba ma harka irin wannan ba, a ƙashin kansa shi kansa musibar ta safa, amma sai yana ɗaukar matakai waɗanda ba su dace da shari'a ba. Misali a ce wani mutuwa aka masa, ya ta birgima a ƙasa. Wane ne wanda ya wannan jarrabawar? Allah ne, mahaliccinka kai bawa, kuma bai yarda da wannan matakin da ka ɗauka ba idan musiba ta same ka. A wannan Allah yake buƙata shine ka yi haƙuri, ka yi juriya, ka yi fatan lada a cikin wannan musibar da ta same ka, shine abin da shari'a take buƙata. Akwai wanda zai mari fiska, akwai wanda zai yayyaga rigansa saboda bakin ciki wani abu ya same shi. Irin wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laysa minna man latama al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wati jahiliya. Baya tare da mu duk wanda aka masa mutuwa a sababin wannan ya kasa juriya da haƙuri, ya mari fuska, ya yaga aljihu, ya dinga kururuwa da ihu irin yadda ake a da zamanin jahiliya. Da me kamata mutum ya haƙuri. Duk lokacin da mutum ya wayi gari, to yana wayan gari ne akan ɗayan abu guda biyu. Ko ya wayi gari yana cikin wata ni'ima da alheri da albarka da Allah ya masa a ranar, a kasuwa ya ci riba, wani ya masa gudumawa, ya samu wani alheri a rayuwa, ya samu aiki, ya samu wata ɗaukaka, ya samu ci gaba, wannan ni'ima kenan. Ko kuma ce wane ya waye gari a cikin wani jarrabawa, ibtila'i, musiba kenan. Ɗan adam ba zai kau daga ɗayan abubuwan nan guda biyu ba kullum. To mai imani, mai tsoron Allah, wanda ya sallama al'amuransa ga Allah subhanahu wata'ala, kowane ɗaya ne ya faru da shi biyun nan, cikin biyun nan, mana alheri, abun so, abun jin daɗi, ko bala'i, musiba, jarrabawa, akwai yadda shari'a ta ce haka za ka yi, ba kawai yadda ka ga dama ne za ka yi ba. Idan abun nima ya samu mutum, abun jin daɗi, abun alheri, me ya kamata musulmi ya yi? Godiya ga Allah subhanahu wataala bisa wannan ni'ima. Bawa ya gode wa Allah. Da aka ce godiya ga Allah, ana nufin kai da'a ga Allah. Bayan samun ni'ima, kar ka saba ba Allah. Amma za ka ga cewa wani ran da yake samu alheri, a ranar yake saba ma Allah subhanahu wataala. Yau Allah ya musu buɗe, sun kai ƙarshen gama karatunsu, An yi graduation. To a yau za a saba wa Allah a ranar gamawa. Za a gayyaci mawaka, za a yi haɗaka tsakanin mata da maza, za a yi rawa, za a yi waƙa, za a yi masha'a. To ai wannan ni'ima ce ta samu da musulmi, to ba sabon Allah ya kamata ya ba, domin taron kiɗa da taron waƙa da taron banza duka waɗannan abubuwa ne wanda suke saba ma Allah subhanahu wataala. Wani aure ya samu, wani haihuwa ya samu, wani ƙarin girma ya samu, wani sabon aiki ya samu, wani mukami ya samu, amma a ranar tun da ni'ima ce mai kunya wa Allah godiya, to sai saba ma Allah. Saba ma Allah a bayan ni'ima tana jawo lalacewar wannan ni'imar ko rashin albarkan wannan ni'imar gaba ɗaya. Amma duk wanda Allah ya azurta shi da wata ni'ima a rayuwa, sai ya yi ma Allah godiya da abin da Allah yake so ya yarda da shi, to Allah zai ƙara masa alheri akan wannan godiyar da ya ga wannan ni'imar da ya samu. Saboda Allah ta rai shakartum la zidannakum, in kun gode zan ƙara muku, idan ba gode ba fa inna azabi la shadid. Saboda haka godiya ga ni'imar Allah subhanahu wataala shine bawa yayi wa Allah da'a. Misalai a hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa da rayuwar sahabbai da sauransu. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallar nafilar dare, idan ya tashi yana sallah kafafunsa sai sun kumbura sun tim. Ummu Aisha radiyallahu ta'ala anha tana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me kai da aka gafarta maka zunubanka na baya da na gaba, to ba za ka hakura ba kana cikin wahala haka? Me ga wa Ummu Aisha? Yace, Aisha, fala kunu abdan shakura, ba kya so in zama bawa mai yi wa Allah godiya? Ai godiya nake wa Allah da wannan tsayuwar dare. Ya samu gafaran zunubai na baya da na gaba, wanda za su zo ma in advance an yafe su. Kaga ni'ima ce ko alheri ne mai girman gaske. To sai ke tsayuwan dare. Kaga tsayuwan dare aiki ne na Allah, ibada ce ta Ubangiji subhanahu wataala, wanda yana son ta kuma ya da ita. Ko mutum ya azumi, Annabi Musa alaihi salam da Fir'auna ya sa shi gaba da yankan zaginsa, Allah ya masa fatahi da buɗi da shi da masu imani da shi. Allah ya durmuyar musu da Fir'auna a cikin ruwa, ya halakar da shi, su kuma Allah ya tsiratar da su suka hau tudun mun tsira. Shekara da ta zagayo a irin wannan ranar sai suka yi azumi don me? Don godiya ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya zo Madina ya samu suna azumtan wannan ranar, ranar Ashura, ran 10 ga watan Muharram, wanda muna fuskantar wannan watan mai zuwa ɗin in Allah ya yarda. Manzo Allah tambaye su ya ce, wace rana ce wannan Yahudawa suke azumi a cikin ta? Sai suka ce rana ce kyakkyawa, domin a irin wannan ranar Allah ya tsiratar da Annabi Musa da mutanensa daga Fir'auna da jama'arsa. Da haka sai Annabi Musa da mutanensa suke azumi godewa Allah. Wani aiki suka yi? Azumi godewa Allah. Da haka duk lokacin da ni'ima ta samu gabawa, to sai ya kalli ɗaya daga cikin ayyukan da ake wa Allah wanda Allah yana so ya yarda da shi, sai yi shi da ya gode wa Allah. Wannan shi da abin da ake. Amma yanzu abin mamaki, wani sai a bashi kyautar wani abu, sai kama rawa, sai kama rawa, ko ya kama tafi, ko ya kama waƙa. Wannan ba godiya ga Allah ba ne. Wata ni'ima ta samu, yi istighfari, yi salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, karanta Qur'ani, tashi kai nafila, zabi wasu kwanaki kai azumi, ɗauki wasu abubuwa daga cikin abin da Allah ya maka kai sadaka. Wannan shine kai godiya ga Allah subhanahu wataala bisa ni'ima da ka samu. Sai mu dawo kan maudu'in mu, magana akan haƙuri. Idan ka wayi gari akan wata jarabawa wanda ba a son ta a harkar kasuwarka, a harkar gwananka, a harkar kiwonka, a harkar sana'anka, a harkar aikinka, kowane irin abu ya gifta mara daɗi a gabanka, abin da ake so da kai shine haƙuri. Kai haƙuri akan wannan abu. Idan har kai haƙuri, kai tsammanin lada a cikin wannan haƙurin, to Allah subhanahu wataala zai baka lada dangane da wannan abun da ya same ka. Wannan shine halin da musulunci yake so ya daura da mutane a kai. Don haka musiba in ta samu mutane, zaka samu wani yana fushi a zuciyarsa, ya yi fushi ma da Allah akan abin da Allah ya jarrabe shi da shi, sannan ya ta surutai da bakinsa a zamanance, ya ta tuttura wa mutane a wayoyinsu, ya ta yaɗa abin da ya same shi. Wannan ya nuna gajin haƙuri kenan. Sannan kuma wani kaga cewa ya ɗauki matakai munana a zahiri wanda zai dinga yi koyewa kansa ko ya huce haushinsa akan mutane, akan wani abin da Allah ta'ala ya jarrabe shi da shi. Duka wannan ba hali ne da ɗabi'a na musulmi ba. Akwai wanda musiba ta same shi sai ya haƙuri, to wannan shine halin annabawa.
Sannan wato mataki na ƙarshe a babin haƙuri in musiba ta samu mutum shine ya yarda ma tukunna da wannan abin da ya same shi, ya yarda da shi ma. Mana yarda da shi shine zuciyarsa ta karɓi abun, ba ta jin haushi, ba ta jin haushi. Bakin ciki daban fa, abu ya samu mutum ya bakin ciki, wannan fitira ce ta adam, don babu yadda za a yi musiba ta same ka ce wai murna kake yi. A'a, za ka ji zafi a ranka. To wannan jin zafin ɗabi'a ce ta adam, amma ba ka yi fushi da wanda ya aiko maka wannan jarrabawar ba, ko ka yi fushi da al'ummar da kuke zaune da su ba, ko ba ka wani halin wasu da za ka samu daren saɓace, kana matsuwa zai ce kar ka kuskura ka matso kusa da ni, ka rabu da ni. Saboda me? Saboda wani abun da ya same shi daban. Zai huce shi sake na akan ka ya zo ka matso kusa da shi. Ba samu haka? Nawa aka samu wanda suka saki matansu saboda bakin cikin waje ba na cikin gidan ba? Ba wai matan bace ta haifar da matsalar, amma kawai ta kusance shi a lokacin da yake fama da bakin cikin wani abu daban da ya same shi, sai zartar da hushinsa da haushinsa akan wa? Akan wannan mata. Ɗabi'a ce mummuna wannan. A ce mutum babba ne a wajen aiki, saboda wani abu ya fusata shi daga gidansa, idan ya zo sai huce haushinsa akan ma'aikatansa waɗanda suke aiki a ƙarƙashinsa. Kaga wannan ba daidai ba ne. Wato daga cikin nau'in haƙuri shine a ce mutum ya kai level ɗin haƙuri, abin da Allah jarrabe shi da shi ma ya yarda da shi, ya yarda da wannan abu. Don haka ba zai faɗi mummunan kalami ba, ba zai yi fushi da aikin Allah ba, sannan ba zai zartar da fushi akan mutane ko akan kansa. Mataki na huɗu wanda shine mafi girma, bawa yayi wa Allah godiya akan wannan jarabawa da ta same shi. Alhamdulillahi ala kulli hal, godiya ta tabbata ga Allah akan kowane hali. To bawan da yake wannan level ɗin, to shine bawan da ake buƙata, kuma shine wanda ya cika dukkan ɗauka abin da ake na haƙuri. Suna cewa as-sabru mislu ismihi nurun hulwun murrun madaqatuhu, lakin awaqibuhu ahla min al-asal. Haƙuri, asali akwai wata itaciya da ake kiransa da suna as-sabr, kamar guna take saboda tsabar ɗaci. To sai suka ce ayin ka kula da haƙuri, ɗabi'arsa irin ɗabi'an itaciyar nan mai ɗacin gasken nan ne. Domin duk abin da ya sa mutum idan aka ce ya haƙuri fa, to ya sha wahala dama. Abin da ake cewa kai haƙuri a kai, to abu ne wanda yake da zafi a kanka, abu ne wanda yake da wahala a gare ka. To amma ƙarshen sa fa, daɗin da zaka samu a sababin haƙuri sai ya fi zuma zaƙi da yardan Allah. Allah ta'ala ya sanya mu cikin bayinsa masu haƙuri. To kamar yadda muka sani, Imamun Nawawi a tsarin littafinsa sautari a kowane babi, illa 'yan kaɗan daga cikinsu, idan zai kawo babin yakan buɗe shi, bayan ya faɗi babin sannan sai ya koro ayoyi wanda za su karfafi abin da yake faɗa, sannan sai biyo baya da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama masu ɗimbin yawa. To haka wannan babin ma ya fara da ayoyin da suke magana akan haƙuri. Aya ta farko ya ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru wasabiru. Wannan aya cikin suratu Ali Imran, wannan kuma ita ce aya ta ƙarshe a cikin wannan sura. Ya kora da suka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri, wasabiru, kuma ku yi dauriya. Haƙuri da dauriya, shi ma dauriya nau'i ne daga cikin nau'in haƙuri, amma ƙari ne akan haƙuri. Mummunan abu ya same ka, ka yi haƙuri kuma ka daure, ka cije akan wannan abu. Allah ta'ala ya umarni ga masu imani da ya zama za su siffanta da siffan haƙuri, sannan da kuma siffa da dauriya. A aya ta gaba, qala Allah ta'ala wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwal wal anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma ulaika humul muhtadun. Wannan ayoyi suna cikin suratul Baqara. Da Imam An-Nawawi aya na farko kawai ya kawo wa bashiri sabirin alayhi tsaya. Allah na cewa wala nabluwannakum, lallai za mu muku jarrabawa a rayuwa, bi shay'in, na wani abu, min al-khawfi, na tsoro. Ba makawa Allah ya jarrabi mutane suna cikin kwanciyar hankali da nitsuwa, wata rana wani abu na tsoro ya same su. Allah ya yi alkawari wannan zai samu mutane ba makawa. Wasu malamai suna fassara shi da yaƙi, domin yaƙi yana ɗaya daga cikin abin da ke sa mutane cikin tsoro.
Amma ta iya zunzurutun tsoron ma wani abu ya zo na tsoro ya shiga cikin zukatan mutane. Duk jarabawa ce daga Allah, ya jarabi mutane za su same su, zai iya samun su. Wani lokaci labari ne zai zo wanda zai ɗaga mutane hankali, ya razana su, ya firgitar da su. Tsoro ne, duk jarabawa ce daga Allah, ya alƙawari dama abubuwan tsoro su samu mutane. A baya haka kawai ana jin tsoron shiga kasuwa. Saboda me? Saboda abin da yake faruwa daga wasu 'yan ta'adda na abin da suke a cikin kasuwanni. Hatta kai ga a masallaci ma kawai mutum yana jin tsoron ya me ya shiga masallaci. Da haka wani ko da jam'in ne sai dai shi kadai a gefe can nesa. Saboda me? Saboda an haifar da tsoro a zukatan mutane. A mafi yawan masallaci ana jin tsoron kada mutum ya je sallah a wurga masa bom, a tashi masallacin da aiki. Tsoro shiga cikin zukatan mutane. Baka yarda da dan uwanka ba, dan gidanku, kulawa da kani, kana tsoron sai yana tsoron ka. Duk jama'a unguwanku za ku zo ku yi sallah lafiya lau, amma ina ba an yi wannan ba duka. Saboda me? Saboda tsoro. A raba masallaci gida biyu, rabi suna riƙe da itatuwa suna waje su kalli nan da nan, sauran jama'a kuma suna cikin masallaci. Bayan su ma kafin kowa shiga masallacin, tun daga liman har ladan har saura kowa sai an sacin nasa. Duk ba an samu irin wannan ba. To kaga wannan duka tsoro ce da Allah ke jarraba bayin su da shi. To Allah ya alƙawari tsoro ya samu mutane a sababin yaƙi, ko a wani sababi na wani labari, ko a sababi na wani ciwo da zai iya zuwa ya tsorita mutane, ya ɗaga mutane hankali. Kamar da muka gani, an yi Ebola, an yi corona, duk waɗannan sun zo sun sanya mutane mugun tsoro, ta yadda mutum yana jin tsoron matsawa kusa da ɗan uwansa don kar ya raɓe shi wai ya ɗauki wannan ciwon da ke tare da shi. Mutane suka yi ta shan wahala, suka yi ta zulumi, suka faɗa cikin tsoro da yawa. Bayan wannan sannan Allah ya ce wal ju' da yunwa. Allah ya alƙawari zai mutane jarabawa ta yunwa. Malam Usaimin ya ce jarabawa kan yunwa zai iya zama ɗayan abu biyu: ko a nemi abincin ya zama babu shi saboda ya yi karanci a cikin mutane, to dole a koka kenan, dole a sha wahala kenan. Ko Allah ya jarrabi mutane albarkar noma ta yi karanci saɓanin irin yadda aka sani a baya, wanda kuma za mu iya cewa muna cikin wannan jarrabawa a yanzu. Mutumin da za shi kaɗai zai noma maka buhuna masu ɗimbin yawan gaske a gwana ɗaya, yanzu sai ya tara gwanakai kamar ta masu yawan gaske, bai samu rabin irin wancan abin da gwana ɗaya take samarwa ba. Albarkatun noman sun yi baya. To kaga kenan idan har ba samu ba da yawa, to dole kuma za a shiga cikin mai a matsalar yunwa sosai. Jarabawa ce. Malam Usaimin ya ce yana iya yiwuwa ya zama kuma abincin fa akwai shi a kasuwa, akwai shi a gari, akwai shi a rumbuna, duk ta ko'ina akwai abincin, ba babu ba. Amma sai Allah ya sa abin da mutum ya ci ba zai koshi ba. To wannan ita ma wata jarrabawa ce ta yunwa da Allah na iya jarraba mutane da shi. Sannan ya ce a ƙasar su Saudiya kenan, a yankin su Najd, yankin Riyadh, ya ce wannan musibar ta taɓa samun su a baya. Irin wannan musibar ta taɓa samun su a baya. Mutum ya ce shi kaɗai sai ya ci abinci mai yawan gaske wanda mutane da yawa za su ci, amma bai koshi ba. Yana ci yana gamawa, an jima kaɗan zai ce yunwa yake ji. In ya sake ci kuma can an jima zai ce wallahi yunwa yake ji. Allah ya sanya mutane jarabawa ta me? Ita yunwa. Don haka Allah na iya jarraba mutane ko da abincin masu dinga ci ba sa koshi, ko kuma su kasa samun abin da za su ci su koshi. Duka jarabawa ce daga Allah. Kaga musiba ce. Wa naqsin min al-amwal, da ƙarancin dukiya. Allah ya alƙawari jarabi mutane. Barayi su wawashe, yan nan fara su kwashe, ya zama mutum ya je kasuwar ya tafka asara. Duk Allah ya yi alƙawari wannan jarabawa za ta samu mutane. Ba shi idan mutum ya san wannan, idan jarabawa ta same shi, to zai mai da al'amarinsa ne zuwa ga Allah. Ba zuwa za a same ka a ce maka to sai ka tashi ka tsaya, al'amuranka sun fara susucewa, don haka to maza sai ka nemi taimako. Ana nufin kenan mutum ya je ya haɗa da bokaye wani al'amuransa su dawo saiti. Duk wanda ya wannan ya kafurta. Ga asarar dukiya, ga asarar imani, wanda yake shine mafi asara mafi girma idan aka ce mutum ya yi asarar imani su don neman duniya. Wannan kuma ita ce asara mafi girma. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, talauci babu kamar su. Duk talaucin da muke kuka ba mu kai nasu ba, amma kuma suna riƙe da addini daren datsam, ba su da wasa akan harkar addini.
Ko miskalar zarratin. Amma idan ana magana talauci, babu wanda ya kai su talauci, babu wanda ya kai su talauci. Tunda Ummu Aisha ta ce a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana ganin jinjirin wata 3 ba dafa abinci ba, ba kura wuta a gidan ba. Kwana 60 kenan ba, akalla kenan wata 2. An ga sabon wata yau ba abinci, har wata sabuwar wata ta sake fitowa, an ga ƙwaya biyu kenan a wata ɗaya, amma ba kura wuta a gidan ba. Sannan wata wata ta ƙara ƙullowa, wata ta uku, wata 2 kenan a jere, an ga jaririn wata 3, amma a gidan ba yi ba, ba hura wuta a murhu ba. Saboda me? Saboda babu gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu gidajen da yawa haka suka rayu cikin gidajen sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani ana tona rami a Ahzab, ramin da aka Khandaq, ramin da aka tona cikin garin Madina wanda ya kewaye, wanda Salman al-Farisi ya ba da shawari ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da kafirai za su kawo farmaki a garin Madina. A wannan ranar jarabawa ta faru da sahabbai da yawa, faɗuwa suke saboda yunwa, faɗuwa. Suna tona rami amma suna faɗuwa. Abu Huraira ya ɗau dutse ya daura a cikin sa dan ya zama masa waiji kare ya faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗau dutse ya daura a cikin sa dan ya zama masa waiji kare ya faɗi. Dutse ba, babban dutse mai nauyi za a daura a ciki, sai a daure da wani abu a daure domin kar ka kife, sai ya zama maka dan ya zama waiji. Wannan shine rayuwar sahabbai da yawa daga cikin su, irin wannan rayuwar suke. Amma idan ka zo ɓangaren imani ba a magana. Don haka kada jarrabawa ta samu wani yau a rayuwa ya yi gajin haƙuri har ya shiga sabon Allah wai don neman mafita ko magance wannan jarrabawa da ta same shi. Idan mutum ya kai asara mai girman gaske. Dama Allah ne alƙawari zai jarrabe ka da wannan jarrabawan, zaka shi yasa ba makawa ta same ka. Ka sani duk duniya da za su yi taron dangi a kanka, da aljanu da mutane, tun daga na farko mutanen har na ƙarshe, aljanun ma tun daga na farkon su har na ƙarshe, su yi taron dangi a kanka don su cuce ka da wani abu, ba za su iya ba. Sai abin da Allah dama can ya kaddara maka za ka cutu da shi, sannan za ka cutu. Don ka san wannan kenan, ba za ka taɓa ɗaukan cewa ai wani ne mun kaza ba, wani shi yana ni kaza, wani ne ya zama kaza. A'a, duk wannan baka da shi. Allah ma jarraba ka, dogara ga Allah. Allah bai kaddara abin ya same ka, bai same ka ba. Asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhtaka lam yakun liyusibak. Abin da ya same ka dama can bai kasance ya kuskure ba. Abin da ya kuskure ma to dama can ba rubuta ya same ka ba, ko kuma tukuna nan gaba ne lokacin da zai same ka ya same ka. Sana cikin aya Allah ya ce wal anfus, da ƙarancin rayuka, ai ta mace mace, ai ta mutuwa, annoba ta zo ta dinga ɗaukar mutane babu gaira babu dalili. Duk wannan alkawari ne na Allah, za a yi wa mutane jarrabawa da irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma wasamarat, da ƙarancin 'ya'yan itatuwa, harkar noma a kasa samun abun da da aka saba samu, a kashe kuɗi mai yawa ana tsammanin a samu riba, amma kuma sai asara ta shigo ciki. Duk wannan jarrabawa ce, ba zama kuma dalilin da zai sa a yi fushi da Allah a daina. Ya bara ma na kashe kuɗi wallahi, haka bana ba zan yi ba. A'a, ka kara dogaro ga Allah subhanahu wataala, ka kara himma. Kila da ka ɗauka da faɗi, to sai ka dan rage faɗin sa, saboda kila da yawa daga cikin kuɗinka ya tafi, to sai ka dan rage kuma abin da zaka iya yi. Amma ka dogara ga Allah, kada ka yanke tsammani samun rahamar Allah subhanahu wataala. La ta'asu min rauhillah, kada ka yanke tsammani samun rahamar Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce Bashir sabirin, kai Annabi Muhammad, kai albishir wa masu haƙuri. Allah ya ce allazina za asabatu musiba, wanda in wata musiba ta same su a rayuwa, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da za su faɗa kenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke kuma zuwa gare shi za a mai da mu. Wannan shine ɗabi'ar musulmi, in musiba ta same shi abin da zai ba zage-zage ba, ba jin haushin Allah ba, ba fushi da mutane ba, ba ɗaukan matakai da ba su dace ba. Da zarar musiba ta samu bawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allah ka bani ladan jarabawa da ka mini, ka canza min ita da abin da ya fi ta alheri. Ummu Salama, matan Abu Salama, ta ce lokacin da Abu Salama ya rasu, ta shiga cikin damuwa da takaici sosai, saboda ya kasance miji ne Da ya mata alheri da bata manta da shi ba har abada. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da ita, sai yake ce mata wato ta faɗi wannan addu'a ɗin. Ta ce ta faɗi wannan addu'an ba don tana tsammanin cewa za ta samu wani miji da ya fi Abu Salama. Domin duk wanda musiba ta same shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya wannan addu'an, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, Allah zai canza masa abin da ya rasa da abin da ya fi shi alheri, da abin da ya fi wannan alheri. Ta ce na yi wannan addu'an ba don ina tunanin ni zan samu wanda ya fi Abu Salama ba gaskiya. Sai gashi daga baya na samu wanda ya fi Abu Salama, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo gidanta ya yi sallama, ta masa shimfiɗa ya zauna. To sai ta ga kuma ba maganar gaisuwa ba ne, ashe maganar neman aure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya aure ta. Ta ce Allah ya bani wanda ya fi Abu Salama. Manzo Allah bai fi Abu Salama ba? Ya fi Abu Salama. Saboda me? Ta kasance daga cikin ummahatul mu'minin, ɗaya daga cikin uwayen mummunai wanda dukkan su yan aljanna ne, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya fi mata alheri akan Abu Salama. Don haka idan musiba ta samu mutum, shine abin da zai faɗa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da Imam Nawawi ya kawo wata aya a cikin suratul Zumar, faɗin Allah madaukakin sarki, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana cika ladan masu haƙuri ba tare da an irga ba, ba lissafi, ba lissafawa. Wanda da muka sani, duk mutumin da ya aiki na alheri ana ba shi lada 10 akalla. Man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha, ko duk wanda ya aiki kyakkyawa za a ba shi lada 10 kan aikin da ya guda ɗaya. Ana iya kai masa lada ya kai 100 har 700 ma. Allah yana iya ninkawa zuwa 700. Amma haƙuri, shi nau'in haƙuri idan mutum ya yi shi, to ladansa ba a irgawa, cikawa kawai ake, zubawa kawai ake, ba irge, kamfata kawai ake ba mai haƙuri. To ko don wannan kwaɗayin lada da za a samu na haƙuri, ya kamata idan wani abu ya samu mutum ya zama mai haƙuri, mai juriya. Amma idan ka kalli ɗabi'ar mu, za ka ga gaskiya muna da gajin haƙuri sosai. Wani ya faɗi magana, to ba zai iya haƙuri ba, sai ya yi mai, sai ya rama. To ina fa'idar haƙurin? Sai ya rama. Wani ma ba zai rama ya tsaya iya inda abin ya tsaya ba, ramuwa da kuma ƙari akan abin da aka fiye da abin da aka masa. So wannan ya fi muni ma kenan. An aikata masa wani aiki, ba zai haƙuri ba. Wannan ɗabi'a za ka same ta ta fi yawa a cikin al'ummar mu musulmi. Kuma ko a nan yankin namu yanzu ka ɗauka ka duba ka gani, kafin ka samu rigingimu da suka yi yawa wato a cikin waɗanda ba musulmi ba, sai ka samu abin da yawa a cikin 'yan uwanmu musulmi ya fi yawa. Shi yasa dukkan wuraren da za a je wato na kai koke ko ƙorafi ko ƙara, za ka samu kyasa-kyasanmu ne suka fi yawa a wajen, ko ba ka ba ne? Matsalolin mu su suka fi yawa a kotu, matsalar mata kuma da miji misali, babu haƙuri. Ta kasa haƙuri ta kai ƙarar mijinta, ya kasa haƙuri ya kai ƙarar maƙwabcinsa, ya je an ɗaure shi, ya je an masa kaza. Akwai nau'in abubuwan da lalle ba makawa kila sai an kai ga haka, amma da yawa daga cikin abubuwa da za mu kwatanta wannan ɗabi'a ta haƙuri, to da mun kasance a cikin alheri mai yawan gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an cutar da shi babu iyaka, amma yana haƙuri. An zuba kaya a hanyar da yake wucewa, ya taka, ya yi haƙuri. Yana sallah, an zo an juye tumbin abin nan raƙuma, an yanka raƙuma, wannan tumbin kashin aka juye a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yarsa Fatima ta wanke gadon bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana sallah kuma yayi haƙuri, bai rama ba. Wani ya zo ya shaƙe wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gida, ya zage shi, ya ce ya bashi kuɗi. Ya je yabo kuɗin, ko ba na mutumin ba ne, kuɗin na annabin ne, ya ɗauko ya bashi, kuma ya haƙuri, bai ce masa komai ba. Wani ya zo da takobi zai sare wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bacci. Shedan ya kare ya raya masa muguwar mugunta, ya ce in na kashe shi yana bacci ma ban ji daɗi ba, ko bai ji zafi ba. Da haka ya taka annabi, annabi ya farka ido buɗe, ya ce da shi, wa zai hana ka shan kaifin wannan takobi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah. Yana cewa Allah, takobin ya faɗo daga hannun wannan mutumin. Manzo Allah ya sa hannu ya ɗauka, Amma yana ɗauka bai burma masa ba saboda haƙuri. Za su sallallahu sai haƙuri kuma ya yafe masa, ya bar shi ya tafi. To ina muke mu da irin wannan? Ina muke da irin wannan? Akan abin da bai taka kara ya karya ba, sai wani da wani su daina magana. Wani kuma kaji ya ce ba ni ba shi har abada. Wani ma kaji ya faɗi mummunan magana, ya ce in ya sake wa wani magana to Allah ya tsine masa. Wannan mummunan magana ne ai. Tsinuwar Allah abu ne mai kyau? Abu nufi fa kenan kar Allah sa shi aljanna. Da asali kalmar la'ana, tsinuwa, abin da take nufi shine a nesanta mutum daga rahama. Mutum ya ce in ya ƙara alaƙa da wani, Allah ya tsine masa albarka. Ina haƙuri? Wani ma ya ce in ya sake mu'amala da wani, mu'amala kaza da kaza, shi shege yake. Mana yanzu ya fasa halaccin da aka masa. Mana da aka haifo shi dan halal ma yanzu ya fasa, shi shege yake. Ba a faɗan wannan, yan uwa? Ana samun masu faɗa da yawa daga cikin al'umma. Duka ba wani abu ne ja wannan a illa rashin haƙuri. Saboda haƙuri yana da muhimmanci sosai a rayuwar musulmi. Za ka shi sa waɗannan ayoyi da dama da wannan babi yake da matuƙar muhimmanci a rayuwar mu yau da gobe. Allah samu dace. A sannan a suratul Shura Allah ce: wala man sabara wa ghafara inna dhalika min azmi al-umur. Wanda ya haƙuri kuma ya gafarta, lalle wannan yana daga cikin manyan al'amura. Kai haƙuri akan cutar da kai da aka yi kuma ka yafe, babu abin da ke wannan. Bayan ka yafe kuma ka manta. Wal yafu wal yasfahu, ku yafe kuma ku kauda kai, ma'ana ku manta. Domin akwai wanda yake yafewa amma baya mantawa. Musulunci so yake in ka yafe kuma ka manta, ba za ka sake tuna maganar ba, ka wurgar da ita, ba za ka take ta da ita ba. Da wani zai ce dan dai kawai na yafe masa ne, amma ba dan haka ba kan. Ma'ana yanzu yana riƙe da shi kenan. Dan dai na yafe masa ne, amma ba don haka ba kan. Ma'ana har yanzu kenan a yana riƙe da shi kenan. To ana so idan ka yafe kar ka riƙe, ka yafe, ka yafe, magana ta kare. Allah sanya mu cikin bayansa masu haƙuri. Allah ce ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma sabirin. Ista'inu bis sabr, ku nemi taimako da haƙuri da sallah. Abinda malamai suke bayani a nan shine, kana so Allah ya taimake ka, kana so a cikin al'amuranka na kasuwa ko na aiki ko na sana'a ko na leburanci ko na komai ko, to idan kana son taimakon Allah ka dinga yin haƙuri, Allah zai taimake ka. Idan kana so Allah ma taimako akan dukkan abin da kake so, to ka zama mai yawan haƙuri, don mai yawan haƙuri Allah na taimakon sa. Saboda Allah ya ce me a hadisi, manzo Allah ya ce me wa annan nasra ma sabar, samun nasara tana tare da haƙuri. Za ka zama mai haƙuri, haƙurinka zai sa ka samu nasara a wajen Allah subhanahu wataala. Sannan sallah tana ɗaya daga cikin abin da ke sa bawa ya samu nasarorin abin da yake nema a rayuwa. Don haka kaga idan mutum ya san wannan ya huta, musamman wanda ya kama layin da ba mai kyau ba wajen mu'amala da bokaye, a tunaninsa shine zai sama masa nasarori. Ka tashi cikin dare ka yi nafilfili gwargwadon abin da Allah ya sauwaka za ka iya. Da safiya ka tashi ka yi nafilfili gwargwadon abin da Allah ya sa za ka iya. Yawan nafilfilinka, sallah alaƙa ce tsakanin bawa da Ubangiji. To a sababin wannan Allah subhanahu wata'ala zai sanya bawa ya samu nasarori da kuma taimakon Allah a cikin al'amura. Inna Allah ma sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Ma'a ma'iyya ce. Sannan a ma'iyya tana kasuwa kashi biyu kamar yadda malamai suka faɗa. Akwai ma'iyya amma, akwai kuma khassa. Da Allah ta'ala ce wa huwa ma'akum, yana tare da ku ko wa huwa ma'akum yaya aina ma kuntum, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku a duk inda kuka kasance. Wannan ma'iyya ce amma, Allah yana tare da kowa a cikin halittunsa a duk inda suka kasance. To amma nan da ya ce inna Allaha ma sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri, ma'iyya ce khassa, iya masu hakurin Allah ya keɓe yana tare da su. Abun nufi shine fit ta'yidi wa tansihi, wajen taimaka musu da ƙarfafa musu da agaza musu, Allah yana tare da su. Abin da ake nufi da wannan ma'iyyar kenan. Allah yana tare da masu haƙuri, ma'ana yana yin taimako wa masu haƙuri, yana ƙarfafan masu haƙuri.
Yana agazan masu yin haƙuri, shine abin da ake nufi da wannan ma'ana. Allah samu dace. Sannan aya ta ƙarshe da Imam Nawawi ya kawo, wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Lalle za mu yi muku jarabawa har sai mun gane a cikin ku suwaye masu ƙoƙari, sannan suwaye masu haƙuri. Allah zai jarabawa a cikin mutane don ya bambance tsakanin masu haƙuri da marasa haƙuri. Wannan yake nuna kenan masu ƙoƙari su ne masu jihadi, suna da falala da lada da wani abun da suke fice da shi a wajen Allah fiye da wanda ba masu ƙoƙari ba, ba masu jihadi ba. Haka masu haƙuri a cikin al'amura sun yi fice da wannan ɗabi'a, saboda haka suna da nau'in lada da alaƙa da Ubangiji subhanahu wata'ala fiye da wanda ba su ba, waɗanda ba su da wannan ɗabi'u. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu cikin bayinsa masu haƙuri a cikin duka al'amura. Kuma kamar yadda aka gaya mana tun farko cewa haƙuri yana da nau'uka guda uku, to koyaushe mu dinga kallon waɗannan ɓangaren. Inda aiki ne na Allah, ka samar wa kanka juriya da haƙuri, ka yi shi babu ƙaƙƙautawa. Duk wani abu na saɓon Allah, ka yi ta haƙuri da juriya domin ka ga cewa baka faɗa cikin wannan aiki na saɓon Allah ba. Sannan duk lokacin da wata musiba da jarrabawa take faɗowa a cikin sha'anin rayuwa na yau da kullum, ka zamana mai haƙuri da juriya akan wannan abin da ke faruwa. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Abin da ya zama kuskure cikin bayani, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuma ya fi mana. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.